COVID-19, yawwa. Gaskiya matsalan COVID-19 ba ma gushewa muna addu'a wa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, domin wannan dattijo ya yi bakin jini wata 5 ko 6 ko 7 da suka shige, a irin jajirce wanda ya yi akan cewa coronavirus, wannan ciwo ƙirƙirar ta aka yi, matsayin da aka bata bai kai haka ba, Yahudanci ne a cikin tsogoro. Mutanen duniya ko arewacin Najeriya aka tashi aka yi sha akan wannan bawan Allah. Sai gashi daga baya masu sukan sansu suka dawo suna yabonsa. Da me ya faru? Da aka samu total lockdown, mutane suka fada cikin damuwa, masallatai da ake hamsu salawati ma aka hana, daga jiha zuwa jiha abu ya gagara, ballantana daga ƙasa zuwa ƙasa. Mutane harkar kasuwanci ya durkuce, tattalin arzikin ƙasa ya koma baya, harkar addini babu, tarurruka ba a yi, duk wanda ya gani da takunkumi a hanci da baki. A wai mai ake gudu? Mutuwa, wai annoba ce. To amma kuma sai aka sami ƙahofin 'yan jaridu ko yada labaru ko midiya da shauransu, su ne dillalan ba da tsoro wa al'umma. A ce mutum kaza sun kamu, a cikin jumla kaza mutum kaza sun warke, mutum kaza sun kamu, a jumla kaza mutum kaza sun warke. To jama'a, barin baku misali. Wallahi da mu samu gidan rediyo mai ƙarfi a jihar Filato wanda kowane lungu zai kai sako da sako, sannan kuma wannan gidan rediyon nan yana da wakilai aƙalla mutum 10 a kowace local government, su riƙa rikodin ɗin waɗanda suke mutuwa a duk rana. Wallahi tallahi, idan aka baka labarin waɗanda suke mutuwa a cikin sati a jihar Filato kada, sai ka ce mutane za su ƙare. Sai ka ce jihar Filato kan kafin baɗi to ba wanda zai yi shaura. A nan ƙaramar hukumar Wasai kawai, inda ana rijistarin ɗin masu mutuwa duk rana, in aka fidda result a kowace Juma'a, sai kai ta mamaki. An yi mutuwa gidan wane, an yi mutuwa gidan wane, an yi mutuwa gidan wane. Sai ce to wannan makon waɗanda aka samu suka mutu sun kai mutum kaza. To yaushe za ka samu kwanciyar hankali? Ana baka tsoron da cewa waɗanda kaza kaza sun mutu, kaza sun mutu, a haɗa da gaskiya da ƙarya duk a faɗa. To 'yan COVID-19 abin da suka samu ta hanyar media, ana ba da tsoro, ana ba da rahoton, sai a samu babban mutum wanda dama can kada nuhu bahu dufa itacensa ya gama, saboda haka sai a ce ai abin coronavirus ta kashe shi. Sai a sami wasu waɗanda suke kuma wata ciwo ce ta kama su, ya zo da karen kwana, sai a yi lissafi daga cikin 'yan COVID-19 a isolation center a kai waɗannan kaza kaza kaza. Aka fara ƙarshe kafin a kai ga ɗebe total lockdown, ba ma abin a duniya ba, a Najeriya, saboda Allah jihohin ba su gaji ba? Jihohi sun gaji, saboda tsari ne wanda yake ba inda zai kai mu, kuma shiri ne wanda yake na Yahudu. Don haka amsa a nan tare da nuna wa mutane rashin tauhidi shi ke kai ga wannan. Wallahi duk wanda zai gaya maka abin da za a yi gobe ko jibi, mushriki ne. Duk wanda zai gaya ma abin da za a yi gobe ko jibi ya kafirta.
Bai sani ba. Babu likitan da ya san cewa wani zai mutu yau ko gobe. Ballantana a ce a'a, wannan filin ba na malamai ba ne, na likitoci ne. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ina ahlu zikri ana mai ba da labarin mutuwan wani gobe ko jibi? Ina zikiru a wajensa? Babu zikiru. Allah shi ke rayawa, Allah shi ke kacewa. Duk likitancinka baka isa ba da hukunci ko labari ko yanayin yadda mutane za su kasance ba nan gaba. To duniya ce ta ginu akan NGOs, ƙungiyoyin lafiya na duniya, ƙungiyoyin ba da lamunin kuɗi na duniya, ƙungiyoyin kaza kaza na duniya, ƙungiya kaza kaza ta duniya. A ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyin ne waɗanda stiyarin ƙungiyoyin nan na hannun waɗanda suke juya duniya yadda suke so. A nan aka sami ƙungiyar kiwon lafiya, ita ke zama ta tsara wa duniya abin da za ta tafi a kai. Wallahi ko ka yadda ko kar ka yadda, ciwon COVID-19 coronavirus fada yake da addinin musulunci, fada yake da tattalin arzikin musulmai, fada yake da walwala na ayyukan ibada. Bari baku misali. Yanzu sun fito da tsari tun farkon watan Disamba na 2020 ɗin nan, 2020 ko na 2020, an fito da wani tsari daga wancan lokacin har zuwa ƙarshen Disamban wannan shekarar da muke ciki, wanda ta shigo jiya ko yau ko jiya, yau ne wanda shigo yau. Sun ba da labarin cewa ba COVID-19 ba, yanzu COVID-20 abin nan 21 ne sunansa kenan. Baya ga haka za a sami total lockdown a inda asibitoci za su kasa ɗaukan mutane. Za a samu total lockdown na cin walwala na tafiye-tafiye. Za a samu total lockdown na jiragen sama, ba za su hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa ba. A wannan shekarar da za mu cika, March, April zuwa May zuwa July, kai in ba sa'a ma ba sai sun hana mu aikin haji, Allah ya kiyaye. Za su kirkiro da passport. Wannan passport ɗin yana ɗauke da sai in an ma gwajin cewa baka da wannan cutar sannan a baka dama ka shiga jirgi in za ka yi wata tafiya. In ba haka ba za ka dawo, ba inda za ka. Ina aka hara? Ba aikin hajji ba. Za a ƙirƙiro vaccine. Me vaccine? Rigakafi. Alluran da za a yi wa mutane, in ka yadda za a ma wannan passport za ka fita waje amma wannan allurar me take ɗauke da shi, akwai halal, akwai menene, akwai lafiya, ba a sani ba. Don za a yi wa mutum allura sai bayan shekara 2 ko 3 ciwon mai taso, baka sani ba. Za a maka alluran da za ta kace ma ƙwayoyin haihuwa, baka sani ba. Za a ma alluran da za ta kace maka zuciyarka na imani, baka sani ba. To idan kana bukatan fita waje sai ka je an maka wannan allurar. Duk wannan exercise din za a yi shi a cikin wannan shekarar da muke ciki, a irin wannan tsare-tsaren. Wai saboda me? Saboda harkar kiwon lafiya. Don haka nan suna kiran wannan World Order Plan, tsarin wato lafiya na duniya baki ɗaya. To idan har ɗan adam basirarsa za ta kasa sa ce iya fahimtar cewa za a baka da hannun hagu ko da hannun dama a ƙwace da hannun hagu, amma duk da haka baka gane ba, ai matsala ce.
Ina yan uwan mu Fulani? Idan har likitan dabbobi zai jefa cuta ga shanunka, ya zo ya baka allurar rigakafi, me aka yi? Ya baka allurar rigakafi ka saya, me aka yi? Babu. Shi ya kawo cutar kuma shi ya kawo magani. Babu ci gaba nan. Idan malaman gona masu kirkiro iri daban-daban, sannan kuma su kawo maku maganin feshi ko su ba ku takin da wannan irin zai yi a yielding, in ba a wajen su ka saya ba, ba zai yiwu ba. Anya babu wayo cikin harkar? Wallahi akwai wani irin masara ko shinkafa, iyakarsa shekara ɗaya zai yi. Idan ka ce ka wannan iri da kyau yake, barin aje baɗi in shuka, ba zai yi ba, sai ka koma wajen su ka saya. To wannan taimako aka yi ko nakasa mutane? Nakasa mutane. Don haka gaskiyan al'amari, harkan coronavirus, mu yi hattara, mu ilmantu, duk abin da zai shafi addininmu kar mu yadda da shi, sawa'un ya fito hannun kowane irin mutum, mu nuna masa cewa ba za mu taɓa yadda da abin da zai zamanto takura ga addininmu ba. Ai ba daga cikin abubuwan da suka yi introducing suka ga abin ba zai tafi ba shine gab da azumin Ramadana. Kun san daga cikin wai abin da ya zai zamanto kariya ga coronavirus, bayan takunkumi, wanke hannu, kaza kaza, sai aka ce shan ruwa bayan duk awa 4 ne ko awa 3. To ba da tazara ɗin nan, an yi ta ba su misalin cewa ba da tazara a wajen sallah ne, nan ne dokar take, amma a kasuwa ko baka ba da tazara ba, ba komai, ce a aiko kasuwa wajen neman abinci ne. Kun ga an faɗi, an faɗi, ta fito fili. In kasuwa wajen neman abinci ne, an ba da dama, ba sai ka ba da tazara ba, amma a masallaci ko a wajen taro sai ka ba da tazara. To wannan ai hikimar ba ta yi ba. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane. Kuma waɗannan tarurruka da muke yi na addinin Musulunci, insha Allah ba mai hana mu, za mu ci gaba da yi don fahimtar da mutane. Babban taro shine jam'i a masallatayyanmu. Ba abin da ke gagaran Ubangiji. Masallaci ne za ka je ka roki Allah ga kowace irin matsala, Allah ya yi maka. To amma sai aka ce kar ka je masallaci, ko kuma in ka je ka ba da tazara. Masallacin da ke cin mutum 200, 300, sai aka ce mutum 50 ko 60 ya isa. To kaga mai ba da irin wannan dokan, in ma dai sallar bata dame shi ba, in ma kuma ma gabaki ɗaya ba mai sallan ba ne, zama ya yi wannan tsarin. Don haka duk abin da za a yi wanda ya shafi addini, ya kamata a zauna da masu addini. Don haka sai ma misalin da Saudi, a ce ai baka fi Saudi ba, kaza kaza kaza. Ai mu ba Saudi muke bi ba, abin da muke bi Qur'ani da hadisi. Qur'ani da hadisi. Idan mutanen Saudi sun kauce wa Qur'ani da hadisi, ba za mu bi su ba. Allah dai ya aje mana haramai, ɗakin Kaba da masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasar. Amma idan suka kaucewa karantaswan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya sai mu ba su da fahimtarsu da siyasarsu da kayansu. Dama aikin haji sai in kana da iko, aikin haji sai an baka dama. In ba a baka dama ba, Allah ma ya sani baya kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi haji kafin a hana ku. To waɗannan su ne matakaiyan hanawan. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.